أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A halin yanzu ladaninmu na wannan rana Sa'ad ibn Mansur Faqih yana kammala kiran sallah, wanda kuma tuni Fadilatu Sheikh Dr. Faisal Jamil Gazawi ya riga da ya hau mambari, kuma za mu kasance da masu sauraron mu a daidai wannan lokaci wajen wannan fasara ta huɗuba a wannan rana ta Juma'a mai albarka. Muna fatar Allah ta'ala ya muna gamdakatar ya da mu da abin da malam zai faɗi. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da kuma sharrin ayyukanmu. Duk wanda Allah ta'ala ya shirye da shi bai da mai batarwa, wanda kuma Allah ya batar da shi bai da mai shiryarwa a gare shi. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai. Na kuma shaida lalle annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne. Tsira da aminci ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa, talati mai yawa. Ya ku wanda suka kasance masu imani, ku ji tsoron ubangijin ku mafi girman tsoronsa, kada ku yadda ku mutu face kuna masu miƙa wuya ga Allah. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, ya samar da kuma matarsa da gare ku, sannan kuma ya samar da mazaje masu yawa da mata. Ku ji tsoron Ubangijinku wanda kuke roƙonsa kuma kuke haɗa shi da zumunci. Lalle haƙiƙa Ubangijinku ya kasance mai kiyayewa ne a gare ku. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku zama daga cikin masu faɗin magana mai kyau ingantacciya. Allah zai gyara muku halayenku, ya gafarta muku zunubanku. Duk wanda ya ma Allah da manzansa da'a, to lalle haƙiƙa ya samu babban rabo. Bayan haka, lalle haƙiƙa Allah ta'ala shine mai girma wanda babu girman da ya kai girmansa, wanda yake da iko akan dukkanin komai, mai mulki akan dukkanin komai. Komai ƙarƙashin girman Ubangiji da ikonsa yake. Girmama Allah azza wa jalla yana daga cikin abin da yake mai girma a cikin ibadar zuciya, yana daga cikin kuma abin da ake tabbatar da samuwarsa a cikin zuciya, sannan zukata suke samun tsalki da gare shi. Duk lokacin da bawa ya kasance saninsa ga Ubangiji ya cika, kuma ya samu ilimi cikakke a wajen sanin Allah, to ya fi kowa sanin tsoron Allah da kuma ƙarin yawa ga wannan. Allah ta'ala yana cewa lalle haƙiƙa masu jin tsoron Allah a cikin bayansa su ne malamai. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle ni na fi ku sanin Allah kuma na fi ku tsoronsa. Haƙiƙa Allah ta'ala ya zargi wasu mutane wa'annan wanda ba su girmama Allah mafi girman girmamawarsa ba. Allah ta'ala yana cewa ba su girmama Allah mafi girman girmamawa gare shi ba. Don haka suna jahilta Ubangiji, ba su san Ubangiji cikakkiyar saninsa ba, ba su mutunta Ubangiji girmamawa da ake buƙata a girmama shi ba, ba su ba shi abin da yake cancanta a ba shi ba daga girmamawa da kuma tsalkake shi da kuma kore masa duk abin da Allah ta'ala baya so. Ya ku bayin Allah, mafi girman abin da yake zuwa ma bawa a cikin zuciyarsa kuma yake kai shi zuwa ga halaka shine mutum ya dinga jin cewa yana shiga yana kutsawa a cikin zatin Allah da kuma siffofinsa da ayyukansa, abin da ba gaskiya ba. Allah ta'ala yana faɗin wannan akan harshen Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, yana gaya ma mutanensa, yana musu gargaɗi akan wannan gumaka da suka riƙa abin bauta. Yace menene mummunan zaton koyo ga ubangijin talikai yanzu? Lallai abin da kuke kudircewa a cikin wannan abin akan Allah to batili ne kuma jahilci ne, abin ki ne. Yana daga cikin kuma abin da zai a sanya a yi ma abin mutum abin da yake munan da zato ga Allah kuma ba tare da ya sani ba. Ibn Qayyim Allah rahama rahama yana cewa da yawa daga cikin mutane, kai balma gaba ɗayan sai wanda Allah ta'ala ya so kadai, suna yin mummunan zato ga Allah ta'ala wanda bai dace ba. Wannan duka bani Adam ne yake sanyawa a cikin zuciyarsa cewa shi bai mai gaskiya ne, ya an tauye mai wani abinsa, kuma idan haka ya cancanci a sama da abin da Allah ta'ala ya bashi. Wannan abin da lokacin nasa yake nunawa yana ganin kamar Ubangiji ya zalunce shi, wanda kuma ya sani yana ganin ba haka ba ne, zuciyarsa tana shaida masa haka, yana yin ihsani zuwa ga Allah, baya yin abin da yake ba shine daidai ba. Kuma don haka Bawa da zai buɗa ya gani abin da zai kalla da kyau, ya yi ladabi akan abin da yake na kaddara da abin da Allah ta'ala ce a yi gare shi, zai ga abin da yake da shi din ya saba mu tunaninsa. Kuma bawa abin da ya kamata ya dinga kasancewa, ya daina tunanin da yawa ko kaɗan, ya dinga yin ƙoƙari na kansa hisabi, ka dinga ganin cewa kai ka cancanta ma amma baka wannan. Ibn Qayyim, wannan ita ce ƙarshen maganar sa, Allah mai rahama. Yana daga cikin abin da za mu fahimta a cikin wannan sura, ya ku bayin Allah, shine yin isgilanci da yin da kaddara yana daga cikin mafi munin cuyin zuciya da abin da yake bayyanuwa ga wannan maganar da wasu daga cikin mutane suke faɗi idan suka samu kansu cikin wata musiba, sai ce ya Ubangiji, me ne maka ne wai? Ko kuma Allah, ban cancanci irin wannan abin ba. Ko kuma bawa ya dinga ganin in ya samu ni'ima ga wani bawa dan uwansa, sai ya dinga yin hasada, yana ganin me yasa wane yake da kaza da kaza ne, kuma ni kuma ban da kaza ko da ban da irin wannan. Dan haka bawa yana yin ƙoƙari ya ga cewa idan bawa aka ce jarabce shi da musiba, sai ce wayo, wani miskini ne, bai cancanci abin da aka jarabce shi da ita ba, ko kuma irin wannan ukubar ba shi ya kamata a yi masa ba. Irin wannan manganu wanda ba su dace ba, wanda bai kamata su harshe ya dinga yin maimaita ta ba, wannan abubuwa ne wanda yin ake izgilanci akan kaddara Allah da abin da ya kaddarta. Kuma yana daga cikin jahilci da hikimar Allah subhanahu wataala shine mutane su dinga yin magana akan abin da za su sa Ubangiji ya fusata, ta lalata ayyukanmu. Bal ma kawai gaba ɗaya mu ga cewa kamata shine mu miƙa wuya ga Allah ta'ala akan abin da ya kaddarta, mu kyautata to gare shi, sannan mu miƙa al'amari zuwa gare shi gaba ɗaya. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin al'amurra da za mu nuni akan wannan wanda zai nuna mana girman Allah ta'ala shine buƙatuwarmu zuwa ga Allah da sanin cewa ba mu da buƙata zuwa ga kowa. Yana daga cikin misalan wannan shine jingina wani abin da yake ba ga Allah ba na buƙatar waraka ba, wanda kuma ba a samun waraka ga kowa sai ga Allah ta'ala shi kadai. Shi kadai yake warkar da dukkanin rashin lafiya ta zuciya da kuma ta gangar jiki. Don haka gaba ɗaya ana neman ceto ne a wajen Allah ta'ala. Ka sani cewa babu mai taimaka maka, ba mai baka wani abu sai Allah, ba mai tunkuɗe maka wata cuta sai Allah. Allah ta'ala cewa idan wata cuta ta same ka, ba mai ɗauke maka ita sai shi Allah ta'ala. Idan kuma wani alkhairi ne same ka, to ka sani Allah mai iko ne akan dukkanin komai. Yana daga cikin abin da ya zama wajibi mu tunatar da junanmu akan wannan shine wasu daga cikin marasa lafiya zukatan suna ta'allaka ne da abin da ke asbab, kuma suna sakin abin da Allah ta'ala bai ce su yi ba. Abin da kuma Allah ta'ala yake so shine su haɗa zukatansu da shi, su sani ba mai ɗauke musu wannan sai Allah ta'ala. Allah yana faɗi akan harshen Annabi Isa alaihi salatu wasalam, yana cewa ina warkar da marasa lafiya da kuragu da kuma makafi, ba na yin komai sai da izinin Allah. Ai ma'ana ba na yin wani abu da komai duk irin wannan sai da ƙudurar Allah da iliminsa. Ba na yin komai sai da izinin Allah ta'ala da kuma abin da ya yarda da shi da umarninsa. Yana daga cikin kissar wannan yaron na mumini nan, yana cewa ni ba na warkar da kowa sai Allah kaɗai ne yake warkarwa. Sai ya zama zukatan mutu suna ta'allake ne da Allah kuma da abin da ke shine na asbabinta, kuma yake tabbatar da cewa lalle ba mai warkarwa cikakkiya sai Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗi akan annabi harshen Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, ya ce idan ne rashin lafiya, Allah ne yake warkar da ni. Haka nan ya bai zama wajibi ga kowane musulmi ya dinga tunata wannan hakikar a cikin zuciyarsa. Wasu mutane idan suka ji wani abu ya samu wani, cewa wani an mai ruqiyya sai ya warke, sai su dinga yin hasadarsa, suna yin abin da bai dace ba, suna ganin cewa wannan warakar a wajensa take, wa bayan kuma wannan shi ma halittarsa aka yi, baya da mulkin komai. Don haka ya zama wajibi ne mai yin ruƙiya ya maida al'amarinsa zuwa ga Allah, ya sanar da su cewa Allah shi ne yake warkarwa, shi kawai ruƙiyar da yake sababi ne, ba wai ita ce take warkarwa ba. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin jahilcin wasu batattu daga cikin mutane akan ilimin Allah, wanda suke hada duk abin da Allah bai yarda a hada da shi ba, shine girmama wasu mutane da suka dinga yi amma ba su girmama Allah ba mafi girman girmamawarsa ba. Allah ta'ala yana cewa suna girmama wani abu ne saboda su wulakanci gare shi. To su sani cewa yayin da suke yaye tufafinsu, za su sani cewa Allah yana sanin abin da suke bayyana da abin da suke boyewa. Allah mafi sani ne da abin da ke cikin kiraza. Ai ma'ana Allah ta'ala suna sanin abin da ke cikin zukatansu. In suka faɗo ta magana ko suka yi aiki da shi, suna tsammanin Allah ta'ala wai bai sani ba ne, suna ma Allah izgilanci da shi. To Allah ya fi sanin wannan abin yayin da suke kudurce wannan abin a cikin manganinsu ko kuma a cikin duhun dare. Allah ta'ala yana sanin abin da ke cikin zukatan wannan zukatan nasu, kamar yadda yake Abin da yake wajenta. Allah masani ne ga abin da kirjansu ke ɓoyewa daga niyoyinsu da abin da kuma suka bayyana da abin da yake a ɓoye. Allah ta'ala kuma yana sanin dukkanin halayen bayan Allah gaba ɗaya. Me ya kai mummunan aikin bawa da kuma gafalar da yake yi yayin da bai sanin cewa Allah ta'ala na tare da shi, har ya zama yana yin abubuwa yana ɓoye ma idanun mutane? Da haka zunubai da ake gani unwani ne da yake nuna in mutum ya girmama Allah ta'ala, unwani da ke nuna girman Allah ta'ala a cikin zuciyarsa subhanahu wa ta'ala, kamar yadda cancanta da girmansa. Allah ta'ala yana faɗi akan inkarin da yake wa'annan mutanen. Allah ta'ala cewa wa'annan da suke ɓoye al'amuransu su je su ɓuya ga mutane, su je su amma saba ma Allah. Allah ta'ala ce suna ɓoye ma mutane amma ba sa jin kunyar Allah. Allah kuma na tare da su a yayin da suke ɓoye abin da suke bayyanawa na magana. Allah yana sanin abin da suke aikata, mai zagayewa ne gare su. Da haka mu yi taka tsantsan ya ku bayan Allah da saba ma Ubangiji yayin da muka ɓuya. Allah yana kallon mu, yana ganin duk abin da muke yi, duk inda muke kuma yana ganin mu. Allah bai gafala da gare mu ba, kuma babu wani abin da yake ɓoye masa a cikin maganganunmu da muke a ɓoye daga abubuwan da suke haramun, ko kuma abin da muke kallo na haramun na irin hotuna waɗanda suke na fitina, da kuma abin da muke gani irin nau'in fina-finai na barna, da kuma abubuwan da ba su dace ba a irin kafofin yaɗa labarai. Ya ku yan uwana musulunci, yana daga cikin abin da za mu sani cewa waɗannan mutanen sun ɓata akan haƙƙin Allah subhanahu wataala, za ƙoƙarin daidaito da suke tsakanin mutanen kirki da kuma mutanen banza, kuma haka ne suke jingina ma Allah ta'ala abin da bai cancanci a jinna masa ba, suna kuma girmama wa'ancan mutanen, suna nakasce girman Allah ta'ala. Ibn Qayyim, Allah ta'ala mai rahama, yana cewa Allah yayi inkarin abin da aka jingina masa na wa'annan mutanen da suke su gida biyu, wanda suke kiran fujjar da kuma mutanen kirki ce duka ɗaya ne. Allah ta'ala na cewa yanzu za su sanya waɗanda suka kasance masu imani suka yi aikin kirki kamar daidai suke da wanda suke barna a bayan ƙasa, ko kuma za mu sanya yanzu masu tsoron Allah kamar fajirai. Haka Allah ta'ala yake cewa yanzu masu kirkirar laifi suna tsammanin za mu mai da su kamar yadda suka kasance masu imani suka yi aiki na gari su zama daidai a rayuwarsu da kuma mutuwarsu. Wannan mummunan sakamako ne da suke tunani a kansa. Dan haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya kyamaci wannan abun da kuma yanda ya jingina ma kansa wannan abun. Allah ta'ala kuma ya tunkuɗe wannan abun gare shi saboda hikimarsa da kuma cikar kamalarsa. Hakanan Allah ta'ala da cikin maganganunsa da ayyukansa da kuma abin da yake bayarwa na lada da ukuba da hikimarsa, Allah bai cancanta a jingina masa wannan fajircin ba, ko kuma ya jingina mai aiki mai kyau da daidai da wanda ke mai mara kyau ba, ko kuma ya mutunta ya daidaita mai mummuna aiki da mai girman aiki mai kyau. Allah ya kuɓuta daga irin wannan aiki da ake zargin sa da shi. Allah ya ƙara masa yadda ya ce iya magana tasa kenan. Idan har Allah ta'ala ya kasance shi ne yake sanin abin da ke cikin bayyane da abin da ke ɓoye, kuma bai daidaita tsakanin wancan da wannan ba, ta yaya Allah ta'ala kuma zai sanya jahilai zama iri ɗaya su ma? Ai wannan aikin nasu yayi kuskure. Allah ta'ala yake cewa yanzu za mu sanya aikin musulmi kamar na mujirmai, me yasa ba ku hukunci ne akan irin wannan alkhairin? Annan haka nan Allah ta'ala yake cewa yanzu mumini daidai yake da wanda ya kasance fasiki, ba za su taɓa zama daidai ba. Har idan ya zama irin haka lamarin ya kasance iri ɗaya ba, to baya dacewa akan irin wannan bambancin da ake nunawa ga abin da yake shine zahiri da kuma abin da yake tabbatacce da abubuwan da suke kuma tabbatattu. Allah ta'ala yana cewa lalle hakika duk wanda ya ma Allah ta'ala shirka, Allah ya haramta masa aljanna, makomarsa ita ce wuta. Azzalimai ba su da wata makoma wanda za su samu masu taimako gare ta. Haka ne ya tabbata sahihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya aiko mai kira a cikin mutane, ya ce lalle aljanna ba mai shigarta sai rai musulma, a wani lafazi kuma mumina. Ina faɗin wannan magana tawa ina neman gafara Allah da ni da ku da dukkanin sauran musulmai, da maza da musulmai mata. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake mai girma ne kuma ɗaukaki, wanda yake ma'abuci girma da kuma ɗaukaka. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, shi ke da sunaye mafiya kyawu da sifofi na kamala. Na shaida kuma annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne, wanda yafi kowa sanin Ubangiji, yafi girmama Allah ta'ala da kuma tsoronsa da kuma bibiyar al'amura a kowane lokaci. Tsira da amincin Allah da albarka su tabbata gare shi da sahabbansa da kuma iyalansa. Bayan haka, ya ku mutane musulmai, Yayin da za mu yi tunani a cikin sirrin magabatanmu da yayin da suke ta ibada da kuma jihadinsu a wajen zuciyarsu, a wajen ɗaukar kalmar Allah da miƙa wuya da suka dinga yi a wajen taimakon Allah, da miƙa abin da suke da shi mai tsada da mai arha wajen taimakon addinin Allah, za mu ga duk wannan ba komai ja masa wannan ba sai dai sanin girman Allah ta'ala da girmama shi mafi girman girmamawa. Dan haka duk wanda ya san Allah ta'ala za ka gan shi a koda yaushe yana miƙa al'amarinsa ga Allah da kuma ƙoƙarinsa. Yayin da kuma jahilci yayi yawa ga mutane dangane ga Ubangiji, sai mu'amalar su ta yi karanci, sai suka koma kuma suna kaskanci, suna kallon mutane da reni, babu wani girmamawa tsakaninsu a wajen dokokin Allah, ba sa taimaka mu mutane kuma a wajen taimakon Allah. Hakanan kuma suka dinga ƙoƙari wajen saba ma Allah da keta alfarmarsa. Ya ku bayin Allah, yayin da bawa bai san girman ubangijinsa ba kuma baya girmama al'amarin Ubangiji a tare da shi, sai gan shi yayi nesa da rahamar Allah, yayi kuma nesa da ubangijinsa, yana kasala wajen ibada da kuma kasala wajen da'a ga Allah, yana kauce ma umarnin Allah, yana kuma keta alfarmar Allah. Duk wannan ba abin da ya jawo masa sai dai rashin sanin girman Ubangiji. In ba haka ba, ta yaya za a yi a ce mutum yayi irin wannan jara'a din, yana saba ma Allah ko yana shiga cikin abubuwan da suke na sabo da tsinuwa, bayan kuma ya san ubangijinsa mafi girman sanin Allah, kuma ya sani cewa lalle Allah Ubangiji jallal jalalu yana jinsa kuma yana ganinsa, yana ganin abin da yake aikata a kowane hali, kuma ya san halayensa a koda yaushe? Ya zama bawa bai dawama a wajen aiki alkhairi ba, ta yaya za a yi bawa ya dai saba ma Ubangiji ya san girman ubangijinsa irin wannan sani din? Bal abin da ya kamata ya sani, wannan mai yin sabo din yana saba ma ubangijinsa ne saboda ya jahilci al'amarinsa, kuma ya jahilci cewa Allah na kallonsa, ya jahilci cewa Ubangiji na tare da shi a koda yaushe, ya jahilci girman Allah da buwayarsa. Dan haka sai ya zama kuma ya rena Ubangiji da mala'ikun da suke tare da shi a cikin wannan sabon da ya guda ɗaya. Sai ya zama cewa shedan tsinanne jefaffe daga rahamar Allah yana dawowa kusa da shi, yana nuna masa cewa wancan abun ba daidai ba ne, kauce masa. Dan haka wannan bawa da yake irin wannan abun ya dinga tunanin cewa lalle Adam Allah ta wanda Allah ya halicce shi da hannunsa, ya sanya mai kuma ruhinsa, kuma ya sanya hada shi da mala'iku, da zunubi guda ɗaya ne aka fita da shi aljanna da ni'imarta. Haka nan kuma Allah ta'ala in babancin tuba da ya yi masa ba, da ya kasance daga cikin halakaku. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin wajibi a gare mu mu dinga ganin girman Allah ta'ala cikin zukatanmu, mu sani cewa lalle mu san girman Ubangiji, mu bashi haƙƙin da ya cancanta mu bashi. Hanyar sanin wannan shine mu dinga tunani a cikin Alƙur'ani, mu yawaita karanta shi, kuma mu dinga tunani akan ayoyinsa, mu tsaya kuma a wajen ma'anoninsa, mu yi tunani akan su, sannan mu dinga roƙonsa kuma abin da yake tare da shi na mashair ɗin mu gaba ɗaya, sai wannan ayoyin su zama masu tasiri a cikin zukatanmu. Sannan kuma mu san abubuwan da Allah ta'ala ya ce mu sani, haka nan kuma mu san girman abin da Allah ya ce mu sani ta hanyar kallon halittunsa a wannan duniyar da muke cikinta. Allah ta'ala ce lalle a cikin sammai da kasai da kuma saɓan yawo dare da yini akwai ayoyi ga ma'abota hankali, kamar yadda za mu san girman Allah ta'ala kuma a wajen kallon kawunan mu. Allah ta'ala na cewa fi anfusikum, ku kalli kawunan kuma na ba kwa gani ne? Dan haka ku yi salati taslimi ya ku bayin Allah akan annabinku, kamar yadda ubangijin ku ya umarce ku jalla wa ala, yake cewa lalle hakika Allah da mala'ikun suna salati ga annabi, ya ku mutane ku wanda masu imani ku yi salati taslimi a gare shi. Allah ya ƙara salati ga annabi Muhammad da kuma matansa da zuri'arsa, kamar yadda kai salati ga annabi Ibrahima da kuma albarka ga annabi Ibrahima. Allah kai albarka ga Annabi Ibrahim Muhammad da zuri'arsa kamar yadda kai albarka ga Annabi Ibrahim da zuri'arsa. Yayi Allah kai ne abun godiya. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai, ka kaskanta da kafirci da kafirai, ka darka ki makiya addini da makiyanka, ka tsare mutuncin haramain daga sharrin masu sharri da kuma fajirci masu farji da kaidin masu kaidi da makircin masu makirci da dukkan wani maki Allah ga musulunci da musulmai. Allah ka sanya wannan gari zama amintacce wanda mai zaman lafiya da kuma sauran garuruwa na musulmai. Allah ka ɗauke mana tsadar rayuwa da annoba da dukkanin jaraba da zina da kuma riba da girgiza ƙasa da bala'i da jarabawa da mummunar cikawa. Ya Allah, abin da ya bayyana da abin da ya buya gare ta akan wannan gari namu musamman da sauran garuruwa na musulmai. Ya Allah, Allah ka tsare mu, ka zama gata ga ƴan uwanmu da suke bakin iyaka masu rauni da kuma wanda suke bakin iyakar garinmu ya Allah, da masu tsare mu na boda. Allah ka zama gata mai taimako, mai ƙarfafa, mai taimaka musu. Allah ka zama gatan mu a cikin garuruwanmu da dazukan mu, ka gyara shugabanninmu, sanya jagorancin mu a hannun wanda tsoronka kuma biyar darka ya ubangijin talikai. Allah ka datar da yarima jagoran mu yariman mu abin da kake so da maganganu da ayyuka ya hayyu ya qayyum, kai riko da makurkudin kansa.
Ya Ubangiji, ka sanya mu daga cikin bayinka masu godiya gare ka, masu ambatanka, masu tabbatuwa a gare ka. Gare ka muke mai da al'amarin mu, ya Allah. Ya Ubangiji, ka karɓi tubar mu, ka kuma yafi mana kurakuran mu, ka amsa mana addu'o'in mu, ka tabbatar da hujjar mu, ka shirye da zakatan mu, ka tabbatar da harshen mu, kuma ka tabbatar da ayyukan zukatan mu, ya Allah. Allah, ka datar da mu ga zuwa yaddarka, ka sanya mu daga cikin bayinka wanda suke yaddarka kuma suke bin ka, ya Allah, da wanda suke imani da yadda da kai Allah, kuma suka yadda da abin da ke wajenka, kuma suka samu kana'a da abin da ke wajenka. Wa salamu wa salamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Anan fadilatu Sheikh Dr. Faisal Jamil Gazawi ya tsaya da wannan bakan dimiyar hutuba wadda muna magana akan muhimmancin sanin Allah da kuma ilimi a gare shi, gwargwadon sanin Allah da bawa yayi, da sanin girmansa da mutunta Allah ta'ala da bawa yake da shi a cikin zukata, gwargwadon tsoronsa da bawa zai samu a tare da shi, da girmama Allah subhanahu wa ta'ala da za a samu bawa yana yi, da kuma bin umarnin Allah sau da kafa a cikin gaggawa, da kauce ma umarnin shaidan da abin da shaidan yake umarni da shi, da abin da shaidan yake ziga bawa wajen ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala a kansa. Hakikatan yayin da mutum ya san Allah, ya san ilimin sanin Allah, kuma yana jin girman Allah a cikin zuciyarsa, to wannan bawa shine zai fi kowa mutunta Allah da ganin girman kaddara Allah, kamar da Allah ta'ala yake cewa wa ma qadarullah haqqa qadari. Yahudawa ba su girmama Allah ba mafi girman girmamawa saboda jahilta su da Ubangiji, da rashin sanin su ga Allah, da rashin kuma mai da al'amarin su a wajen sanin dokokin Allah subhanahu wataala. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa an akhshakum lillahi wa atqakum lah, ni na fi ku tsoron Allah, ni na fi ku sanin sa. To wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa imani, ya fi kowa tabbatuwa akan bin gaskiya da bin addini na Allah subhanahu wataala. Wannan na nuna mana yayin da bawa ya san Allah, to yayin da bawan nan zai kasance mai miƙa al'amarinsa ne ga Allah subhanahu wataala. Amma yayin da bawa kuma ya zama ya jahilci Allah, yayin da kuma al'amuransa za su yi nesa da Ubangiji subhanahu wata'ala kenan. Don haka ya ku bayin Allah, a koda shi mai ƙoƙari wajen mutunta Allah da sanin girman Allah da mutunta umarninsa da kuma kauce ma umarninsa da kauce ma abin da Allah subhanahu wata'ala baya so. Wannan zai jawo mana alkhairai a wajen Allah subhanahu wata'ala, ya tabbatar mana da kuma imanin mu gare shi. A ko da yaushe musulmi ya nemi ilimi domin sanin iliminsa ga Allah, shi zai ya samu girman Allah subhanahu wata'ala a cikin zuciyarsa. Rashin kuma girmama Allah subhanahu wata'ala da rashin sanin Allah shi ke jawo masa musiba da bala'i. Allah ya shirya da mu, ya ba mu jagoranci na ƙwarai, ya tabbatar da mu akan alkhairi, ya tabbatar da mu akan abin da kuma shine zai kai mu zuwa ga gaci. Amardin limamin mu na wannan rana Dr. Faisal Jamil Gazawi, ladanin mu kuma na wannan rana Sa'ad Ibn Mansur Faqih, ni da na fasara gabatar Abdul Muttalib Muhammad Awal Guso ne ke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.